Malamai sun fara aikawa da saƙonni dangane da kashe Sarkin Gobir. Fadar shugaban ƙasa ta sha alwashin ɗaukan mataki game da kashe Sarkin Gobir. Tun bayan dai kisan Sarkin Gobir ɗin ne dai ake ta aika saƙonni zuwa gwamnatin tarayya, inda ɗaya daga cikin manyan malamai, Sheikh Dr. Ahmad Gumi, da kuma Dr. Mansur Sokoto sun aika saƙonni dangane da wannan kisa. Dr. Mansur Sokoto ya aika saƙo zuwa ga mutanen Gobir, a inda ya buƙaci cewa su yi haƙuri, sannan kuma su yi taka tsantsan kar wannan kisan ya zamanto dalili ne na haddasa rigimar da zai zama yana da alaƙa da ƙabilanci. Sannan su fawwala lamari zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala tare da yin addu'o'i. A inda kuma Dr. Mansur ɗin ya ƙara miƙa saƙonni zuwa ga gwamnati dangane da ɗaukan matakan da ya dace dangane da wannan kashe-kashe da ake yi. Dr. Ahmad Gumin da shi ma ya yi irin jawabin da Dr. Mansur Sokoto ya yi, a inda shi ma dai Dr. Ahmad Gumin ya ƙara kira gwamnati da ta zage dantse da ɗaukar matakin da ya dace. Dr. Ahmad Gumin dai galibi dai duk abin da ke faruwa irin wannan yakan ba wa gwamnati laifi ne, domin duk abin da wayannan 'yan ta'addan suke yi ba sa samun dama sai da sakewan gwamnati. Dalilin da yasa ake ganin cewa wasu ma daga cikin jami'an gwamnati ne ke ɗaukar nauyinsu. Dr. Ahmad Gumin da ya yi muhimman jawabai tare da ta'aziyya zuwa ga iyalan gidan Sarkin Gobir. Bari mu ba ku dama domin ku saurari wannan jawabi da suka yi game da kisan Sarkin Gobir.
Kafin mu fara karatu, labari ya zo mana cewa Sarkin Gobir na Sabon Birni, 'yan ta'adda sun kashe shi. Allah ya mishi rahma, ya gafarta mishi. Allah sa wahalan da ya yi a wurinsu ya zama mishi kafara. Wato wannan abu da ya faru yana da darussa da yawa, amma mu mutane ne, ba ma ɗaukan darasi daga abin da ke faruwa ko abin da ake faɗa. Allah yake gaya mana: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allah shadidul iqab." Ku ji tsoron fitina. Fitina in ta zo za ta shafi kowa da kowa. Yau fiye da shekara 3 muna cewa mun hango abun tsoro, ga kuma hanyar da za a bi a shawo hanyar nan. Na ɗaya, ba mai kula, ba wanda ya damu, ba wanda ya damu. Ba taimako na shawo hankalin nan. Na farko kuma rena kanshi addinin kuma da ƙarfin addinin Musulunci, domin da muka yi yunƙuri muka kutsa muka shiga, mun je musu da sunan ƙala Allahu ƙala Rasulullah. Mutane ne. Na tuna akwai wani saukan karatu da aka yi a Zaria tun kafin a fara sace-sacen nan. Sarkin Musulmi ya halarta, marigayi Sarkin Zazzau ya halarta. Ina ji ko Tafida ne ya yi buɗe makaranta, ni ma a lokacin ina iya tunawa, ina ji wani yana da rikodin ɗin shi. Akwai rikodin ɗin ma. Na ce ya kamata a shiga dajin nan a yi ma mutanen nan wa'azi, a mai da su mutane. Duk shugabannin na nan, lokacin Gwamna Nasiru yana nan. Ba mai damuwa. Suna tsammani a banza kawai muke maganan nan. Babu wata al'umma, babu ta, da za ta keɓe wani ɓangaren ta, ta ce ba ruwanmu da shi, ba ilimin shi, ba addinin shi, ba komai nashi, kai budget ɗin ma da muke ba ruwanmu da shi. Haba, maƙiyar wannan al'umma in ta sami wannan, ta samu sojoji shirye ta halaka ku. Ko kai ne, ko kai A gidanka kana da 'ya'ya, sai ka samu yara biyu ko uku, ka ce ba ruwanka da su, suna can kasuwa cikin jama'a. Yaran nan naka ko kai ɗin nan sai sun maka fashi. An ce ku wayo, ba wanda ji, sarakunan ba wanda damu, malaman ba wanda damu, hukuma ba wanda damu, jami'an tsaron ba wanda damu, 'yan jaridu, ni kaɗai ne nake ɗan talaka ma a yaƙe su, a yaƙe su. Kai, akwai sojojin da za su yaƙe su ne? Babu. Ai dan na gane, na san babu ne na ce ku je a yi wancan. Akwai sojojin Allah. Kun rena addinin Musulunci kenan. Muka tara abin da aka ɗan tara, muka aika malamai. Da suka je, malaman nan sun yi marhaban da malaman nan. Yau tsammaninka da an ci gaba da aika malamai sun san su ciki da bai, domin mutum biliyanci in bai da wanda yake jin kunya to zai barna. Amma ko wani yana jin kunya shi, zaka ga ya yi sauƙi. To ba sa jin kunyan kowa. To amma shigan malamai zai sa su fara ganin mutuncin malamai da darajar malamai da darajar addini, ana koyar da su, suna kuma istijaba. Akwai wanda suka istijaba, a ba wanda ya damu kai, sai ma sharri, sharri, sharri. Abin da nake gaya mutane, wallahi babu wanda ya tsira, domin yanzu a ƙasar nan ba mai mutunci. Waye ba za a yi ma wannan ba? Akwai wanda ba za a iya ba. Saboda haka mu da hankalinmu, muna fata ya zama mishi kafara insha Allah, kuma Allah ya karɓi shahada shi. To amma mu dawo mu gyara halayenmu, mu yi abin da ya kamata, mu yi adalci a cikin ƙasa, mu yi abin da ya kamata, domin wannan musiba Allah kaɗai san ta. Su talakan da suke cewa a yi yaƙi, a yi yaƙi, a yi yaƙi, a yi yaƙi, gashi nan sarki an kama shi, ana ba da lokaci ku kawo shi ko za a kashe shi, ba akwai wanda iya ceto shi. To talaka wani na je na cewa a taro a je yaƙi, fatattaka mutane za su yi. Domin me? Wanda ke yaƙi don ya yarda cewa ya imani an zalunce shi, ba daidai yake da wanda ba a zalunta ba. Ba sai na ɓata lokaci na ba, ba sai na ɓata lokaci ba. Shi yasa mu ji tsoron Allah.
Mun wayi gari yau da labari maras daɗi game da mai martaba Sarkin Gobir na Sabon Birni, Allah ya gafarta masa. Da yawan ku kun ji ko kun ga bidiyon da aka yi masa na tozartawa da wulakantawa, wanda ya taɓa ran duk musulmi, ba a Sokoto ba, ba a Najeriya ba, duk duniya, duk inda musulmi mai kishin addini ke ya baƙin ciki da abin da ya faru. To ƙarshe an shirya kuɗin fansar da suka nema miliyoyi masu yawa da babu ma, kuma dai Allah bai kaddara aka kai ba. Allah ya bashi ladan wannan jarabawa, Allah ya sa aljanna ita ce mahaɗanmu da shi. Kuma muna roƙo Allah ya kare mu daga fitinar da wannan kisan zai iya jawo. Muna kira ga 'yan uwanmu mutanen Gobir gaba ɗaya su yi la'akari da yadda wannan abu ya taɓa mu duka. Duk inda musulmi ke a Najeriya ya yi alhini game da wannan lamari. So kada su bari shaiɗan ya sa abin da ya koma wani rikici na ƙabilanci ko na ɓangaranci, ko a ce wani ya yi sakaci ko wani. Allah ya hukunta ka ba makawa sai ya faru, kuma shahada ce gare shi in Allah ya so. Muna ba wa iyalansa haƙuri, kuma na isar da ta'aziyya da jaje zuwa gare su. Kuma ma muna ƙara kira ga hukumomi da su ƙara jajircewa duk yadda za a tabbata an kawo ƙarshen wannan lamari. Wannan abin fa ya kai inda ya kai.
Kenan yanzu babu mai daraja, babu mai martaba, babu mai iko, kowa ma yana iya shiga wannan yanayi da mai martaba Sarkin Gobir ya samu kansa. Saboda haka a ƙara zare damtse domin kawo ƙarshen wannan lamari. Wallahi jami'an tsaronmu suna ƙoƙari gwargwado, amma akwai wasu matsaloli ƙarƙashin ƙasa da ya kamata gwamnati tsaya ta nazarce su. Shi Dr. Ibrahim Mustapha ɗazu da yake tahowa ya sanar da ni, awa ku nawa, dokta, a hanya inda aka tsare ku? Awa 3 suna tsami, sojoji ke suna can suna fafatawa da 'yan ta'adda a nan hanyar Funtuwa zuwa Sokoto. Awa 3 ya gaya mini, ya ce duk motocinsu bullet da ko'ina sun ba da wuta, an ba su wuta. Don haka hasarar sojojinmu muke ta cikin wannan lamari, amma akwai ta inda za a bullo ma lamarin nan. Shi yasa yana da kyau a yi conference na ƙasa akan security, wanda kowannenmu zai je ya ba da tashi gudunmawa. Sannan mun sha kira kuma muna ƙara kira da cewa wato a yi kwamiti na tsaro wanda ba jami'an tsaro kaɗai ya shafa ba, wanda zai ɗauki ɓangarori na ƙasa kamar dattijai masu experience da sarakuna, musamman irin na cikin ƙauyuka ɗin nan, da wasu jajirtattu waɗanda an san suna da dabaru iri-iri na ganin kawo ƙarshen wannan lamari. A taro a fidda dabara yadda za wannan lamari ya kai duk inda ya kai. Jama'a, mu yanzu nan gabashin Sokoto da wannan hanya ta Zamfara da ƙuryar Zamfara da cikin Katsina, abin ya zama kamar kullum. Shekaran jiya na ji wani audio da ya ba kaɗai ta da hankali ba. Wani ɗan Shinkafi ne, dokta ne na ilimi, yana ba da labaran da wallahi kamar almara suke. Idan an faɗi cewa a cikin rayuwarmu za mu cimma wani, wallahi hankali bai ɗauka na irin tsananin mulkin mallakar da 'yan ta'adda suke ma ƙauyukan Shinkafi. Kuma ƙauye za ka suke bai wuce kilomita 20 tsakaninsu da birni ba. Abin da ya kamata ce gwamnati tana iya ɗaukar mataki nan take. Yau in an ce za a yi zaɓe Shinkafi local government, gwamnati ta sayar da za ta kawo dukkan jami'an tsaro ta mamaye jihar Zamfara gaba ɗaya. Amma wannan ta'addanci an kasa kai ƙarshen sa. To muna roƙon Allah ɗauke sarki ya taimake su da dabarun da za a kawo ƙarshen wannan ta'addanci. Muna roƙon Allah ya gafarta mu waɗanda suka rayu su salwanta a cikin wannan lamari, wanda ke hannu ko muna roƙon Allah ɗauke suke kuɓutar da su. Mu da ke cikin aminci, Allah ya ƙara mana aminci da zaman lafiya. Wa sallallahu wa sallam baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Waɗannan jawabai da malamai suka yi ne ya sa fadar shugaban ƙasa ta yunƙura wajen ƙoƙarin ganin ta ɗauki matakan da ya dace dangane da wannan kisa. Amma mutanen da dama dai ba su saki jiki dangane da wannan sanarwa da suka ji daga fadar shugaban ƙasa ba, sakamakon yadda al'amura suka faru, ɗaruruwan waɗannan al'amura, amma babu matakin da aka ɗauka a ƙasar nan. Al'amura suna ƙara ruruwa, suna ƙara zama masifa a wannan ƙasa. Kowa yana kallo ba tare da ya ɗauki matakin da ya dace ba. Fadar dai shugaban ƙasar ta yi martani ne bayan da ya samun labarin kisan Sarkin Gobir, a inda ta bayyana cewa za mu mayar da martani mai raɗaɗi ga 'yan bindigan da suka kashe Sarkin Gobir, in ji Shugaba Bola Ahmed Tinubu. Shugaba Tinubu da ya yi ta'aziyar rasuwan Sarkin Gobir ɗin ne, ya ce mutuwar ta matuƙar gigita shi kuma dole ya tashi tsaye domin murƙushe 'yan bindiga a Najeriya. Ana ganin dai wannan maganganu da 'yan siyasa suke yi ba sabon magana ba ne. Ya kamata ya zamanto an ɗauki mataki kuma a ga wannan matakin a ƙasa. A inda tuni dai wata majiya da muke jin labari da gwamnatin jihar Katsina cewa an samu labarin cewa gwamnatin ta ba da umarni ga dukkan mutane su tashi su kare kansu. Domin kuwa gwamnatin ba za ta iya wadatar mutane domin kare rayuwarsu ba. Mutane dai sun saki jiki ne da gwamnati domin ta kare rayuwarsu, shi yasa suka kasa ɗaukar matakin da ya dace da kansu. Amma gwamnatin ta gaza shekara da shekaru. Ya zama dole ga dukkan mutumin da yake son tsira a wannan ƙasa ya bi hanyar da ya dace domin mallakar makaman da zai kare kansa. Bayan haka mun ci karo da labarin cewa Surajo ya ce da misalin ƙarfe 8:30 na daren jiya na Laraba kenan, 'yan bindigan sun sako kanin nasu mai suna Alhaji Kabiru Isa, wanda ƙani ne ga ɗan marigayi sarki na Gobir, wanda aka yi garkuwa da su lokaci guda. Rahotanni sun tabbatar da cewa zuwa yanzu ɗan nasa na asibitin koyarwa na Usman Dan Fodiyo domin samun kulawar likitoci. Sai dai ya tabbatar wa 'yan uwan nasa cewa tuni da 'yan bindigan suka binne mahaifin nasa a dajin da suka wato ainihin kashe shi. A jiya Laraba da misalin ƙarfe 4:30 ne yamma aka samu labarin da somar ga Sarkin Gobir ta wato ainihin bakin hakimin Gatawa, Alhaji Mahi Muktar. Labarin ya zo mana ne ta hanyar Daily Trust a daren jiya Laraba.